Ta'ala anhu.
Saboda haka shekara 21 mutum ya rubuta wannan littafi. A lokacin da mamansa, kakansa Shehu Abdullahi, mana Shehu Tijjani yake ce musu su je su yi ta addu'a. A cikin sunan akwai wanda zai haifi baban wali nan, Sayyidi Muhammad kenan, kakan Shehu Ibrahim. Kowa ya je riƙe ismi da zai na addu'a saboda ya samu ya haifi wannan waliyi. Amma shi baban Shehu Ibrahim, addu'ar da ya riƙe yana yi, Ƙur'ani ya riƙe yana karantawa. In ya kalli gabar sai ya karanta Ƙur'ani 1000. In ya juya ya kalli nan sai ya karanta Ƙur'ani 1000. In ya juya nan sai ya yi Ƙur'ani 1000. Nan yamma ya karanta 1000. Iya ismin da ya riƙe na Ƙur'ani. Saura kuma kowa ya je dinga yi. Amma kuma a cikin bacci sai ya yi mafarki shi Ahmad Tijjani. Ya ce masa, kaga ka nan, kai za ka haifi baban waliyin nan. Shi ne Abdullahi, baban Shehu Ibrahim kenan. Kakansa kuma Sayyidi Muhammad. Saboda me yasa ya masa haka? Saboda kar ya bayyana ga sauran jama'a su masa hasada. Shi ne ake ta mafarki a bacci yana masa bayani. Shi ne ya haifi Abdullahi, Abdullahi shi ya haifi Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa karama. Wata rana yana tsaya bakin hanya, yana jiran mota. Sai wani ya ce, "Shehu, ina zuwa?" Ya ce, "Zan je Kaulaha." Ashe ga wata mota a bakin hanya ba ta aiki.
Shehu.
Ba ta aiki ba. Wannan yana masa izgilanci, ya ne ya ce, "Zo ka shiga wannan mota mu tafi." Yanzu karama Shehu za nuna irin wannan karama. Shehu sai shiga mota, sai ta kama hanya. Tana tafiya, tana tafiya, in ta haɗu da wata mota sai ta kauce.
Yes.
Kuma shekaru ta yi tana zaune. Yanzu ka je wajen makanikai, za ka ga wata mota tsohuwa. Ta jima tana zaune ba a kula ta ba. Shehu Ibrahim da ya shiga wannan mota, yana tafiya hatta mai wasala ila Kaulaha. Wannan motar sata ta kai shi har Kaulaha. Amma kuma a hali shi wannan mutumin yana ta ihu kuma. Wala ya zalu yusariku hatta wasala ila Kaulaha. Bai gushe ba yana ta ihu har aka je Kaulaha. Me yasa yake ihu? Ya ga abun mamaki. Da suka je Kaulaha, sai ya sauka ya sallama Shehu. Ya ce, "Shehu, to yanzu na sallama a gare ka, na tabbata kai ɗin nan waliyin ƙarshen zamani ne." A lokaci ya karɓi ɗariƙa, a lokacin aka masa wusuli ya dawo. To saboda haka, karama irin ta Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim wata rana a karama irin nasa, jama'a suka haɗu suka ce za su rusa masallacinsa in ya tafi Makka. Za su canja masallacin, amma sai ya tafi sannan su rusa masallaci. In yana nan sun san bara a rusa ba. To da ya tafi Makka, suka zo za su rusa masallaci, sai suka ga Shehu Ibrahim yana zaune. Karama irin ta Shehu Ibrahim. Shi yasa a can wani mai baiti yana cewa, wa kullu waliyin kasahu bi karamati karamatu Ibrahim ala wa amjad. Aka ce kowane shehi yana da karama wacce ya keɓantu da ita, amma irin karama ta Shehu Ibrahim babu irinta.
Wane mutum?
Kaga su Shehu Alfazazi sun yi zamani, su Shehu Busiri sun yi zamani, amma Shehu Ibrahim da ya bayyana sai ya ce, "Hatani rijilaini ala kulli wali." Ƙafofina guda biyun nan sun taka kowane wali. Min nafkati suri ila yawmil qiyam. Tun daga yanzu ba a sake samun wali irin Shehu Ibrahim ba. Kuma ba za a samu ba.
Har abada.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Aka ce masa a cikin Alfazazi yake cewa laqad ajazal aba a iladu shibihi, wallahi ubanni sun gajiya da aifuwa irin Annabi Muhammadu. Tunda aka haifi Annabi Muhammadu an sake samun irinsa? Ba sake samu ba.
Wani halitta.
So saboda haka Shehu Ibrahim ƙutbi ne na maktumi, kuma sallamawa a gare shi shine ala. Shehu Tijjani dama ya ce mana Shehu Ibrahim zai zo, sai ya dinga sifanta mana yadda yake, kar ya zo ba mu gane shi ba. Sai ya dinga sifanta mana ya yake, sai ya ce waliyatuhu kasan wa sadrun muwassa'u. Ya ce yana da sage mai girma, yana da ƙirji mai faɗi, yana da gemu mai kauri.
Yes.
Saboda menene? Saboda kar ya zo ba mu gane shi waye ba. Sai aka ce to ta ina zai bullo? Aka ce Shehu Ibrahim zai bullo mana ta yamma. Shekara 70, ya'ya 70, littattafai 70. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Saboda me? Karama irin nasa. Shi yasa da ya bullo a Senegal, can garin da aka haife shi, sai aka dinga masa hasada, kuma aksari shine ƙaramin su. To can mai taniya a ciki akwai gunda yake cewa mazzaku jildi jiharan akarajuni min makani duna zambin gaira anni hubbu da'a fi janani. Yace wallahi an haife ni a Senegal, amma sun fidda ni a cikin Senegal ba komai na musu ba, duna zambin, ba wani abu ba, hubbu da'a fi janani. Yace son Annabi Muhammadu shine yake a zuciyana. Ina ɗaha yake a Qur'ani? Ba akwai ɗaha ba? Ɗahe ma me? Anzalna alaikal Qur'ana litashqa. To ɗahan Annabi Muhammadu ne. Yace fa ni babu abun da yake zuciya na sai Annabi Muhammadu. To Shehu Ibrahim an taɓa tura 'yan sanda su kamo shi, ga can wani ga abun da yake. Da suka je suka samu banda yabon Annabi ba abun da yake, da karanta Qur'ani. Ce to mu ba mu ga abun da za mu kama shi ba. To saboda haka mu gode Allah da ya zaɓe mu da son wannan waliyai. Kuma son wannan waliyan shine miftahul khairati. Mu dasa yaranmu a kai saboda su foru a kai. Malam, in muka dasa yaranmu a kai, ba za su yi shaye-shaye ba, ba za su yi kashe-kashe ba, kuma za su na lura da sallah. Saboda me? An wanke zuciyoyinsu da wannan soyayya na waliyai. Idan muka duba Shehu Tijjani, akwai wurin da ya ce wa ɗa'ina wa asina, wanda suka saba mana da wanda suka bi mu, Shehu Tijjani ce na lamunta musu da aljanna, na yafe musu. Shi yasa ake so kai kuma duk abin da aka maka ka dinga haƙuri. To saboda haka ba za mu tsawaita ba, muna so shi wannan sahibi ya taba mana kafin mu shiga failul amali. Ta an kawo burda ai taniya da wani taniya a can taba shi ma taba.